Na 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 na. Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Kusa.
A to masu kallo, barkanmu da sake saduwa da cikin wani sabon shirin da namu na H Hip Hop. Kar ku manta da yanzu dai muna kuma cikin wata unguwa a cikin Ikeja, wani kuma lungu da ake kuma ce layi da ake kiransa Oluwale mu Street. Saboda haka za mu shiga mu leka kuma mu je mu ga su wane ne a cikin wannan unguwa, sai ku ci gaba da bin mu. Kar ku manta dai sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper. Kai kauce. Yeah.
Sunana George Alexander, ina zama a Lagos a number 25 Oluwaleyemo Street, off Allen Ikeja. Muna kallo H Hip Hop na Arewa 24 TV. A nan Lagos muna jin daɗin sa tare da Bobby G.
To masu kallo, muna tare da ku dai cikin wannan shirin dai namu na H Hip Hop. Kun ga inda muka shigo cikin street, muka zo mu duba muga cikin unguwanni. Dama an gaya muku wannan shiri zai dinga shiga lungu da sako. Yanzu ma shigo cikin garin Lagos dai cikin unguwa inda zai zo ya hira kuma ya duba muku mutanen da suke ciki, kuma su ma suka jima suna ba da gudunmawa cikin wannan harka ta hip hop. Yanzu dai ina tare da ainihin The Cool Kid da kuma Harmony. The Cool Kid.
Nomis G.
Eh, na gode mutane.
No
Eh, kai. Kai na jima ban ganka ba, shi Cool Kid dama ina ganin sa. Kai ko na wajen shekara 15. Dan tun wani lokaci ba zan manta muna yara muka je muka saka wani cassette ana wani recording.
Gaskiya.
Ko ban gane ba lokacin ma ba CD ba wani menene aboka ba barak ko?
Hakika.
Eh, da wani wanka DJ
Gaskiya.
DJ Small.
Small. Dan ba zan manta ba.
Eh.
Cool Kids, kai kuma dama zan so ma tukunna mutane su san asalin kai dan ina ne.
Ni ba Kano ne.
Okay, ba Kano?
Yes.
To ai baka kama da Bakanawa ba ai.
Daga Rano. Okay, babana ne ba Kano.
Okay, dan ina?
Dan Rano.
Okay.
Mama kuma yar Akwa Ibom ce.
Okay.
Yes. But they are both late yanzu.
Okay, duk sun rasu?
Yes, sun rasu.
Okay, a ina aka haife ka, a Kano ko kuwa a ina? Saboda na ji an ce an haife ka a Ingila.
United Kingdom.
Okay, a Ingila kenan aka haife ka.
Yeah, Ingila.
Shine kuma da kuka to da can da aka haife ka da ka tashi sai ka zo da wannan gidan?
Ah.
Ko dai a'a?
Wannan a gida muka san mata.
Okay.
Dan da ina barin gashi na. Afro me ban yi ba, wani irin aski ban yi ba.
Eh.
Har na gaji sai na bar gashin kawai haka.
Kawai sai ka bar shi haka. To shine kuma dai har ya zo zama kitso kenan ko?
Sai na bar shi.
Duk a cikin style ne wannan dan a san kai daban kake.
Yes, packaging. Turawa suke cewa ko?
Ah, Eh, packaging ko?
Packaging.
To amma yanzu zan so in ji a yaushe ka tsinci kanka kai a Lagos ka taho da wakan ka zo Lagos ko me ya kawo ka Lagos?
Ko da yake ka san muna yara, akwai abubuwan da yake sa mu da muke nema da muke fama mu samu. Dan na riga na fahimci cewa na iya waƙan nan, Allah ya riga ya ban izini, ya ban talent ɗin. Shi yasa na ce to bari in ci gaba da wannan abu. To dama da muna Kano sai na samu labari cewa ai a Lagos ana da studios masu kyau da producers.
Gaskiya ne.
Sai na sha na ce to bari in ka shiga Lagos ɗin in ga ya yadda yake. Sai na shiga Lagos kawai. Haka muka fara ga mu nan yanzu.
Okay. Kawai shine sai ka faɗo Lagos aka zo aka ci gaba da hargitsi ana ta nema ana hustling a shiga lungu can a tashi nan sai an san ka.
Harkan ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To amma ya kake ganin mutum in zai zama superstar a Lagos ya zai yi? Saboda akwai abubuwa da dama na wahala.
Gaskiya ko? Na farko mutum ya dinga addu'a. Dan gaskiya aiki a Lagos ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
Lagos ba ƙaramin gari ba ne. Akwai wahala.
Gaskiya ne. Akwai wahala.
Bayan wannan ma waƙan kuma ya aka ƙarasa da shi.
Gaskiya ne.
In baka iya ba ya za ka yi?
Gaskiya ne.
To dole ba mai yi sai Allah.
To, to shi kuma Harmony kuma fa, Harmony kai zuwan ka Lagos tun yaushe?
Komai sai da Allah.
To, tun 2006.
2006, yanzu ka kai kamar shekara nawa kenan?
Shekara 2006 zuwa 2015. Shekara 10 kenan.
Shekara 10.
Eh.
Rabon kama da Kano. Dan ni shi sa nake ta shekaru wajen 10 fa.
Eh, Eh.
Ka gane ban ganka ba. So yanzu kai dama a Harmony, dama kai mahaifaffen dan Kano ne ko? A Bukavu Barrack ma ina gani aka haife ka ko?
Eh.
To zan so ka gane ka gaya masu kallo dan kaɗan daga ciki.
To, mu a Kano aka haife mu.
Ne.
A Kano muka makaranta. Saboda entertainment din ne mun bar Kano zuwa Lagos. Saboda duk studio da mu studio da za mu yi amfani da su a Lagos suke. Abin da ya kawo mu Lagos kenan. Amma mun gode Allah, ga munan yau muna cikin music din, muna
Ta fama dai.
Eh, muna Eh, muna hustling a cikin entertainment industry din.
ana ta hustling kenan. Gaskiya ne, gaskiya ne. To. Harmony, ka san kai ka kai wajen shekara 10 yanzu a nan wurin. Shi kuma keke dama shi ban ma san iya shekarunsa ba dan ya jima a nan wurin. Yau dai sa na ce dole sai na shigo cikin wannan unguwar, na shiga cikin lungu, na je na saɓo lungu, ko ba ka ba ne? Har tambaya ma nake ta, ina sauka sai in dinga tambaya ina Oluwami ne Street ne ko
Gaskiya.
Oluwalemu Street.
Oluwalemu.
Eh, Oluwalemu Street. Ina ta duba sai na ga signboard din sauransu. To kaga shi ya jima dama dan nan ne, shi ya riga ya saje dan kai baka kama ma da Dan kai bai kama ma da Hausa ba.
Na tsinke babana. Na tsinke, na tsinke.
Saboda haka ina ja ma kunne ka san yadda zaka ka yanke wannan gashin, ka gane, ka yanke shi, ka gane, ka nemi hula ka ɗora so da mutane su dinga gane cewa kai dan arewa ne, ko ba haka ba ne?
Komai da lokaci ne ai. Ai ni na soma hip hop a Lagos. Wannan hulan da ake sa a kan English one ni na fara.
Eh, kai ka fara yin shi a Lagos. To zan so in ji kai daga lokacin da kai na san kai releasing album ko?
Shi ne shi. Eh.
Eh, videos nawa kai?
Ina da video guda shida yanzu. Album ɗaya shekaran da ya wuce.
Eh, last year.
Last year ɗin nan. Ya kamata in releasing second album saboda ina da ɗan matsala da record label ɗina. Shi ne ya sa album ɗin bai fita ba.
Gaskiya.
Amma muna aiki da kuma akwai sabon videos da za mu fara promoting. Za ku duk fans namu za su gan video ɗin.
Masoyanka kenan ko?
Eh.
Duk za su ga videos ɗin da sauransu. Amma yanzu kamar waƙoƙi nawa ne? Akwai wata waƙa wanda na ga a garin Lagos ma akwai na a duk TV stations ana playing ko ina, Harmony, Harmony. Ina zaune ma na ce wai shi wannan Harmony ɗin ba da shi ma muka tashi ba ne ma, ba kaman ba san shi ba ake taimaka wani irin wani Harmony, ko ba gane ba ne. Sai to na ga featuring wata yarinya ko da wata yarinya kai waƙa, sai na ga yarinyan, sai na ji ana faɗa cewa wai Ok, Madina.
Sunanta Medina.
Sai na ji ana cewa wai ta rasu. To sai abin ya taɓa ni, shine nake so in ji ita ɗin ciwo ne ya same ta koko dai menene?
A ba ciwo ba. Kawai muna tare ne. Ka gane? Sai ta ihu. Kafin mu duba abin da yake faruwa, ta riga ta rasu.
Allah sarki.
Abin damuwa ne.
Na sarki, gaskiya wannan abin damuwa ne.
Abin damuwa ne.
Eh, sosai mana, saboda haka kawai kana tare da mutum kaga kawai yayi ihu kawai, ka gane, Allah ya ɗauki ransa cikin ƙanƙanin lokaci. Kaga wannan abin tsoro ne. Abinda mutane ya kamata kenan, ka gane, su duba su gane cewa fa mutuwa gaskiya fa ba ƙaramin abu ba ne. Kuma abin ta kaga irin kana tare da mutum cikin minti ɗaya yayi ihu kawai ya rasu, abin sake tunani ne, abu ne na al'ajabi, abu ne na kuma tausayi wanda mutum zai zo na yi tunani gane cewa fa kai shi fa ba kowa ba ne.
Ba ƙaramin abu
Eh, mutum ba komai ba ne a wajen Allah, ko ba haka ba ne? In lokacin ka yayi kawai zaka tattafi, babu maganan tsayawa, ko ba haka ba ne?
Wannan tabbas ne. Tabbas, tabbas.
So to yanzu za mu tafi ne mu je mu kalli video din, kuna kallon a Cool Kid, mu je mu kalli video ɗin ne yanzu mu dawo.
Ƙwarai kuwa.
Eh, saboda domin mutane su dan daɗa filin din abin din ko.
laifi ai. Ba laifi ai, abin da ya kamata ka yi kenan.
Eh, a je a kalla kenan, mu je mu dawo.
Haka.
To ba da to masu kallo dai kuna tare da mu da cikin wannan shirin namu dai na H Hip Hop. Ku zauna dai a gaban talabijin, za mu je mu kallo na bidiyo. Zan so kai zaka faɗi sunan wannan waƙar da kanka, sai ka ce to mu je mu kalli kaza. Sunan waƙar?
Awale.
Awole. To me ake nufi da awole?
Ku dawo gida.
Ok, A Dawo Gida ko?
Eh.
To za mu je mu kalli wannan waƙa ta Awole, watan abin da ake nufi da Hausa shine ku dawo gida, watan a dawo gida. Sai mun je mun dawo, ku zauna dai a gaban.
Arewa, Arewa.
Why, why would you act like that? Why would you leave your family so long to cry all night? Leaving them alone in the dark, tearing them apart 'cause they can't see your eyes. But I say I love you, we're missing you. Oh, you may.
Bego, Johnny calling Alekua, Ekongole gaji hayo, oke tokpaduwa, ajuhi, kolo nyoli bole anuya, anacho ikolu wiwi ane lokuti nagba, oh, enoku falo fea, anu iko nada kwa chele cheka wole, egbe yo gbogbo ni mo ma ekwenyi gbi ole, enoko, oh, Johnny kumbe, ikodu eno ejiku, kanoge moge, ope. Kọsẹla le fioka, ikodu na le jenya ko, nwa kọka wọlẹ, kọsabada ki ku ẹ ma ọwọ pẹ adọlẹ.
Oh, why, why would you act like that? Why would you leave your mom so long to cry all night? Leaving her alone in the dark, tearing her apart 'cause she can't see your eyes. But she say I love you, I'm missing you.
Ọkwẹnẹ, ẹla ikpiye, ko ifioka, ẹga du na je ka ba nma achigbi wọlẹ, achọla dọko ma, awọ John, iko du na lije nya ko nma, kọ ka gbo wọlẹ, kọsẹ nọ, ẹchi du no ejukwa, ka nọ dọko mọ, nma aya ka wọlẹ.
To masu kallo, gashi dai yanzu kuma mun dawo muna cikin street, kuma ga kuma ruwa. Ruwan sama ya balle. Dama su Eko, shi sa muke cewa Eko su ko da yaushe ruwa ake. Ko ba haka ba ne? Yanzu zaka duba arewa can sai ga cewa kuma ba ruwa ake ba ma, sanyi sanyi ake da amma gashi a Lagos yanzu ruwa ake sosai, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa. A lokaci ba.
To yanzu mun je mun kalli wannan bidiyo na a Awole ko?
Eh.
A dawo kenan gida ko?
A dawo gida, eh.
Dawo gida.
A ina kuka yi wannan shi bidiyon kansa?
A Ghana muka video ɗin.
Ok, a Ghana?
Eh, saboda environment ɗin.
Ok na.
Eh, abin da ya sa muka Ghana, eh.
Je Ghana kenan aka samu wani location daban ko?
Eh, saboda location ɗin, in ka gan location ɗin kafin ka gan wakan, kafin ka ji wakan daga location za ka san abin da
Waƙan ke faɗi.
Waƙan yake faɗa.
eh, eh.
Gaskiya ne. So waye kuma directing ɗin bidiyo ɗin?
Muna da J Dot, muna da Sly G.
Mhm. Ok, J-Dot wanne?
Eh, shi yana South Africa ne.
Ok, can yake South Africa J-Dot.
Eh, eh, J Dot.
Shi yake directing ɗin abun nan ɗin ko?
Eh, kuma shi Bakano ne.
Ok, shi ɗan Kano ne?
Eh.
Shi sa nake son tambaya, J-Dot ɗin wanne? J-Dot wanda ya zauna a wajen Apollo kake nufi ko wanne?
Eh, Apollo. Ka san shi ai.
Oho!
Ka san J Dot ai.
Ok, ah, sosai mana.
Eh, yanzu yana makaranta
Haba.
South Africa.
a South Africa.
Kai? To ai ba ka san ina shigowa Lagos ko?
Eh,
Ƙoƙari nake ta in san ina J-Dot yake. Saboda shi ma na jima ban gan shi ba kuma na san yana cikin harkan.
eh, baya nan yanzu. Eh,
Ko ba
Ƙwarai kuwa.
baya nan yanzu.
haka ba ne? Ɗan siriri to yanzu yayi jiki ne?
Eh, a'a, ka san shi ai.
Ai matarsa ne ta rasu ai.
Ok, matan shi ne wannan?
Eh.
Matan shi ne Medina ɗin ai. Eh, eh,
Oh, ayya, gaskiya ne, Allah sarki. To Cool Kids, abin da zan so in sani ba shine a Lagos, gashi dai mu dai ruwa na ta yi kuma muna magana dan ba za mu iya tashi ba saboda kaga masu kallo suna son da su ci gaba da kallon abin da ke faruwa, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Jeto, abin nan, Cool Kids, mun shigo cikin street, ka gane, na san ka kai akwai ka da irin waƙoƙi irin wanda suke ɗaukan hankalin mutane, kuma kana ɗan mixing da Hausa, akwai soyayya. Waƙoƙinka yanzu kamar nawa?
Gaskiya kam kullum nake rubuta.
Eh. Eh.
Saboda inspirations sometimes ko kana cikin mota ma
Eh.
za ka samu.
za ka samu inspiration.
Okay.
Eh,
Abubuwa kan faruwa kowane lokaci.
Eh, za a samu.
Kamar shigowanka Lagos da kai ɗin nan, da ka kai bus stop me ya faru? Ko a airport ɗin ma baka ga haba.
Yes, gaskiya ne.
A Lagos ko ina ana drama.
Gaskiya ne fa a Lagos abubuwa sun eh, ka san abin da to mu je.
Kowa na bala'i. So saboda haka waƙoƙi kam a kowane lokaci zuwa suke. To ina yanzu in na duba gaskiya ba zan san ko guda nawa nake da su ba. Amma na san cewa kullum nake rubutuwa. Kullum nake rubutu saboda wannan aikin da muke ɗin nan baya buƙatan sanya.
Gaskiya ne.
Kullum ana rehearsals saboda ba ka san waƙan da zai fitar da kai ba.
Gaskiya ne.
Kuma wani lokacin ina cikin studio, kuma a cikin studio ma kana samun inspiration daga kiɗan, daga abubuwan da yake tsakaninku.
Faruwa?
mm.
So waƙoƙi na recorded already za su kai kamar 20.
Ok, kamar 20.
Recorded and well mastered.
Gaskiya ne.
Ready to be launched.
To kamar eh, da na ga kuna tare da su irin su Abdulkarim, Idris Abdulkarimu.
Ka gane? Yes, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To har yanzu kuna tare ko a'a kowa na aikinsa ne?
Eh, har yanzu dai muna nan muna ɗan sada, amma kowa na nasa.
Ok.
Saboda shi yana da different idea towards music industry.
Eh.
Ka gane? Shi is more of a political person. And ni kuma ni ina kan nema na ground ɗin saboda shi ya riga ya haye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya kai wani matsayi.
Ya kai level da ya kamata ma in ya zauna ma in bai waƙa ma yana samun kuɗinsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni kuma ina garin nema nawa. So ina kan aiki har yanzu.
So akwai wani aiki da aka yi wajen shekara 5 ma da ba zan manta ba. Shekara zuwa 3 ne ko zuwa 4 ne muka yi da ku wanda Germany ne suka ɗauki nauyin aikin.
Okay. Wanda muka yi wannan concert, project ɗin da muka yi a Kano ko?
Eh, wanda muka yi a Kano a gidan ɗan Hausa ko?
Ƙwarai kuwa.
Ina ga da ni da kai da Daddy Fresh da B-Time.
V-Town, V-Town Fire, Adebantu.
Adebantu shi ne ya zo daga Lagos, dama shi Bature ne ko
Ƙwarai kuwa.
Eh, eh, shi daga Germany ne ai.
shi ya zo ya ɗauke mu. Eh, dama ya zo ya ɗauke mu ya haɗa mu muka zo muka yi wannan waƙoƙi, kamar waƙoƙi nawa ma muka dan na manta.
Eh,
Ina ji kamar guda takwas muka yi.
Eh, kamar guda takwas one album ne.
Eh, one album.
Har aka ce za a tafi Turai, za mu je Germany, za mu je ina ne ko?
Eh, ƙwarai.
In waɗansu a lokacin su sun je, ko ba haka ba ne?
Ai wasu sun je Germany ma ai bayan muka yi wannan.
So
Sniper Protect da Big Daddy Fresh.
su lokacin su ne suka tafi ma, ka gane?
Mhm.
So to yanzu waɗannan waƙoƙin da aka zo aka yi su, zan so in sani waƙoƙin nan kowa zai iya ɗaukan sa ya je ya amfani da shi, ko kawai dai mun riga an yi su ne wannan dan a ajiye su?
To, ba zan ce kowa yana da izinin ya ɗau wannan waƙan ya je publicizing ɗinsa, saboda mun riga mun gama project ɗin.
Gaskiya ne.
That project ya kamata ya ɗauke mu zuwa wani ɓangaren daban. To ba za mu bar shi don project ne sai mu ƙyale ta haka. Ya kamata mu ci gaba mu nemi yadda za mu yi, because aikin da muka yi wurin message, sako ne muka ga duniya cewa ba abin da ya kai so a duniya, ba abin da ya kai zaman lafiya a duniyan nan. Garin faɗa-faɗa da sauran kashe-kashe da ake bai kamata ba.
Duk ba shi da amfani.
To wannan akan ƙwarai kuwa da su
Sai muka yi magana kuma shan ƙwaya, shaye-shaye da
Eh,
sauransu.
sauransu duk a cikin waƙoƙin ba.
eh,
Sai ya kamata mu ci gaba.
Sannan aka zo aka yi performing a kan stage a gidan ɗan Hausa ranar.
Ƙwarai kuwa.
Kano ta cika dam.
Mm.
Mutane suka zo da kunya. Lokacin da aka je wannan show ɗin, ya ka ji kanka da ka hau kan stage?
Gaskiya ko, ka san gida gida ne.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi cewa na zo gida, na zo yana wannan aikin nan.
gaskiya.
Shi yasa ranar ba na taɓa mantawa, har yana internet ai.
Eh, gaskiya ne eh.
Tumblr ko?
Eh, Tumblr.
Lagos Hip Hop Connection, Hip Hop Connection.
Lagos Hip Hop Tumblr. Eh, dan duk mutumin da ya searching ma, kana searching zaka gani an yi uploading ɗin shi.
Za ka ga yadda daga seminar ɗin ma zuwa events ɗin.
Eh, daga seminar har zuwa lokacin da muka shirya duk waƙoƙin an sassaka. Aka ce Kano Lagos Hip Hop Tumblr, yauwa, Hip Hop Connection yau .tumblr.com.
Lagos Kano Hip Hop Connection .tumblr.com. Mhm.
Saboda wannan abun an haɗa jama'a ne daga Lagos, daga ina ne, daga arewa, daga waya, sannan kuma daga wani batu da kuma wani bature daga Germany, Adebantu, ko?
Yes.
Wanda shi ma asalinsa an ce ɗan Najeriya, dan an ce mahaifiyarsa 'yan nan ce, ko?
Ɗan Najeriya ne. Eh, ɗan Germany ne.
Babansa kuma ɗan Germany, ko ba haka ba ne? To shi ya zo ya haɗa, kuma 'yan Germany embassy ne suka haɗa mu, ko?
Haka ne.
Aka zo aka yi aikin, saboda haka mutane ma za su iya zuwa kan intanet.
Go West ko?
Eh, da sun je sun yi searching ma suka Kano Lagos Hip Hop Connection Tumblr ma za ka gani su ko za su kalla.
Lagos Kano Hip Hop.
Da ka hau kan stage ɗin nan kawai sai ka ji ka ne.
Ka san ba wuri kamar gida.
Gaskiya ne.
Duk inda za ka je a duniyan nan dole ka tuna da gida.
Gaskiya ne.
Komai nisan jifa dole ta sauko.
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗi ranan. Na yi farin ciki sosai. Na ga mutane na kowa sun ji daɗi ma da suka gani.
Gaskiya.
Dan ya bala'in daɗewa da tun da na bar Kano ya yi kamar shekara 10 da na koma.
Gaskiya. Eh.
Kafin wannan project ɗin ina ji 2012 ko?
Da ka koma.
Ah,
2000, a bai kai
Ah,
2010.
2010 ne aka yi abin, yanzu 5
2010.
210 ne ai,
years. Eh, 2010.
210, 210, 210.
210 ne ai.
Yeah, it's true, 2010 ne aka yi shi wajen, kaga yanzu 5 years kenan.
Eh, shekara biyar biyar yanzu.
Gaskiya ne, 5 years kenan.
Yeah.
Dan kaga tun daga lokacin mutane da dama a duniya sun yi feeling ɗinmu, sun san da zama mu fa shekara 5 fa da suka wuce, ko ba haka ba ne?
Exactly. Exactly. Kamar jiya fa.
To amma ya kuke yi yanzu a Lagos mutane? So na ga Lagos gumurzu ake yi. Ka fahimce ni, abinci ma fa gayu sai sun dage fa. Ya kuke yi yanzu a Lagos? Kuna yin waɗansu ayyukan ne sannan sai music kuma?
Eh to, kamar ni ina da shago da nake sayar da abinci.
Okay, kana da shago da kana sai.
Kamar ɗan restaurant haka.
Okay, restaurant ne ko?
Amma saboda aikina na ɗan barshi a kaɗan, na ɗan bashi ɗan lokaci saboda ba zan iya bi guda biyun a lokaci ɗaya ba.
Okay. Gaskiya ne. Amma za ka iya neman wani ka ajiye yana kula ma, ko yanzu ma wani ne yake kula maka da restaurant ɗin?
Eh to, eh ƙwarai kuwa. Haka ne.
Okay, yauwa, ka ajiye waɗansu sai dai in yamma ta yi kenan kawai ko kuma week, ka gane, sai a zo a ɗan cike ma 'yan canjin ka kenan.
Zan je in duba. Mhm. In ba haka ba ya za a yi? Lagos ba ƙaramin gari ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Arewa, Arewa.
To kuma yanzu kamar misalin wanda ya zo daga kudu, wai daga arewa ya zo nan Lagos, ya yake shiga cikin kasuwan nan?
Ba za ka iya zuwa daga arewa ba ka zo ka fara promotion a Lagos ba, saboda experience da muka samu, ka gane? Saboda Lagos kuɗi ne, in za ka yi komi kuɗi ne, gida kuɗi ne, promotion kuɗi ne, matsayi ma kuɗi ne, ka
Matsayi ma, garin neman matsayi ma.
Gaskiya ne.
gane ko? So in za ka yi komi a cikin Lagos, za ka fara daga arewan Ka fara connection a Lagos, a fara ma aikin kafin ka zo. In ba haka ba
Gaskiya ne. Akwai damuwa.
akwai damuwa sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To, Keke, yanzu Keke akwai videos da kai ne?
Eh,
A tukuna ban da video saboda na yi signing, ina ƙarƙashin wani record label, Quintessential Records.
Okay, to, Okay.
Na yi signing shekara 3.
Okay.
Wannan shekarar zai ƙare. Amma to ka san harkar mutane.
Gaskiya ne.
Mun soma aiki, daga baya sai abubuwa suka faru. Sai na ji shiru.
Gaskiya ne.
Ni kuma saboda bana son yin breaching contract sai na bar shi.
To.
Yanzu wannan ƙarshen shekarar nan, misalin November ko kuma October zai ƙare.
Eh, gaskiya ne.
To ina so abin ta ƙare tukuna sai in san na yi.
Yanzu Harmony, a cikin waɗannan videos ɗin kuma muna da wani bidiyo wanda za mu je mu kalla mutane su gani.
eh, Take Your Mind Off.
To wani video za mu je mu kalla? Take Your Mind Up.
Off. Eh, to Take Your Mind Off ɗin, eh, a cikin wahalan, eh, a
Menene ita to? Me ake nufi? Mutum ya cire zuciyarsa gabaki ɗaya. Kada ma ya sa rai. Kawai irin ya cire zuciyar shi ya gefe guda ɗaya. To me ma'anan?
a cire zuciyan shi a maganan 'yan mata.
Ok, a maganan 'yan mata ko? Saboda in dai su 'yan mata suna shigowa, to yanzu za su hargitsa mutum.
Eh,
Ko ba gane ba, sai kana cikin yin wani abin kirki yawan ka ɗauki zafi sai ka ji ma kai komai ya ishe ka ma da sauransu. To ai ku ina ce ku superstars ma ko ba kwa ji in ma mata za su ɓata muku za ku ce aje kawai a kansu.
gaskiya. A cire zuciyanka, eh, to
To amma kuma ba za a iya rayuwa ba su ba.
za ka
Shine abun ai.
Dole sai ka yi aure.
Dole ai.
yi rayuwan da su ai, amma ba wai za ka sa duk komai a kansu ba.
Eh. Akan to akan su ba, saboda in ka ɗauki rayuwa ka ɗora akan mace to fa akwai damuwa.
Eh, kai
Yanzu a ɗauki guduma mai nauyi a rankwala ma aka.
ka riga ka san komi.
Dan ka zo sai ka gama ba da zuciyarka gabaki ɗaya za a samu wata guduma a buge ma kai ka je ka kwanta ka dinga kuka, ko ba haka ba ne?
Haka tabbas haka.
Kaman okay, to shine Take Your Minds Off ko?
Eh, Take Your Mind Off.
Minds Off, to bari mu je mu gani mu dawo.
Eh, eh.
Ku zauna, ku zauna.
Take your mind off, take your mind, take your mind off, take your mind off, take your mind, take your mind off. Take your mind, move on the beat, walk mind the building, take your mind off. I like the way she move, the way you wind, I'm like I'm into you, oh girl. I dey craze for you, anything I do, not for me and you. Oh yeah, wine it, wine it, it's okay. DJ put my song on replay. Eh. She won't rock me now, eh. She go kill me. She won't rock me now, Sexy lady, girl, you know you're driving me crazy. Whoa, you make me the wonder if I hammer, I go buy you home.
Ok, to yanzu dai mun dawo ko na san masu kallo dai kuna tare da mu cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Zan so shine kafin kai mu je mun kalli wancan dan take off, wai take off your mind.
Take off your mind.
Eh,
A mutum ya cire zuciyarsa akan mace, ina ta gaya muku wallahi ba zai yiwu ba.
eh.
Masu kallo ma suna can, yan soyayya suna can, ƙarya ne, ba zai ma taɓa yiwuwa ba. No, maganar gaskiya ne, ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Amma keke kai ma kana da wata waƙa, I Did Your Best.
Ƙwarai kuwa. I did my best.
Kafin mu zo kanta ni kawai so nake keke ya mun freestyling yanzu kawai su kira kawai sannan mu da mu magana kanta.
I did my best. Oh, okay.
Yeah.
Kun shirya ko jama'a?
Eh.
To. Gata nan, gata nan ku, kowa ya fito fa ya ji ta. Gata nan, gata nan ku, ai kowa suna sassa jita. La'ila abun mamaki, kai mun zama bala'i, crazy, kalli kowa alhamdulillah sun tashi, sun tashi, hip hop kalangu dole su tashi. Ga su suna motsa jikin su uwa suna yaƙi. Gaskiya hip hop kalangu ba a ƙinta. Sunana Cool Kid from the school of cools ba shakka. Harkan banza bai shafe mu ba. Insha Allah za mu ci gaba da saƙo rawa, saku farin ciki saboda cool and crazy ne. Mata ku gantsare, gayu ka haukace, amma ban da faɗa.
Wanda a daina faɗa, a daina gaskiya ne. Wannan I Did Your Best me sakonta wanda na ga a kan street ne ma. Ka san ga akan street din kawai na ganka kawai. I did your best. Ah, you know that kind of thing. The thing, makes sense. To ita me ma'anan wannan waƙan You Did Your Best ɗin?
Na yi waƙan saboda na so yarinya ne, kuma ma tana min kallon cewa ba na son ta. Na yi, na yi, na, ba abin da na yi ba domin nuna mata cewa irin son da nake mata, amma kind of in a way it was useless. Shi yasa na yi wannan waƙan nan. Kuma bayan na yi waƙan ma ta zo ta san irin son da na mata.
Okay. Okay, sai ta gane cewa okay.
Ta gane kan maganan.
So kana yin waƙan sai ta fahimce ka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan sai ta gane cewa ma ashe kana son ta. Kaga kenan wannan waƙan kenan ta kawo wuta kenan, abin ya ba da ma'ana ko ba haka ba ne?
Na gaske ba. Ƙwarai.
Don waɗansu ba sa fahimta.
Haka ne kuwa.
To ni ma ina ga dan ina son wata baby ba ta so na. Ni ma ina ga zan je in zauna ni ma
To
Kai naka ba.
rabu yawa, eh, ni ma in ce eh, ni ma son kai mata waƙa sun ce baby ki je ki zauna ake ji wannan waƙa in kin gane saƙon to ni ne.
sai ka kai mata wakan. Eh to.
Kakka damu na baka CD na.
Eh, CD ɗin za ka kai.
Eh, gaskiya ne. Ah, to yayi kyau.
Eh, za ta gane.
To yanzu dai abin da zan so shine ko Harmony a mu sani yanzu a ga cikin garin Lagos ina meye burin ku a gaba, irin menene shi burin ku a gaba da kuna nan Lagos? Me kuke son zama a duniya?
Abin da ya kawo mu shine mu ci gaba da inda muka tsaya da
Daga inda aka tsaya a ci gaba a zama cikakken irin full time superstar I blow.
full time.
Ko ba haka ba ne?
Eh,
To da
Worldwide.
mu dinga wakan.
fatan ka san, to ka san kuna nan Kano kuma akwai yara da suke arewa wanda tare da su duk kuka yi, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata duk sanda kuke tafiya ku dinga janyo waɗansu kuna saka su ma duniya tana sanin su. Ba kawai da kun shigo Lagos kawai sai ku ɓace ba kawai. Yanzu da ba zan na shigo cikin street ba ne ya zan zama same ku.
Amma ka san wani abu?
Eh.
Ba mu manta da kowa ba, ba mu manta da su ba.
Okay. Gaskiya ne.
Za mu kawo su, sai an san su.
Okay.
Amma a wannan music ɗin sai an san su inda aka san mu.
Eh. Gaskiya ne.
Ba za mu bar su ba.
To yanzu
Eh, saboda mu mun riga mun yi ƙoƙari a inda muke a yau. Ba abin da za mu ce wai mu kaɗai mu fara cin a a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za mu koma gida mu kawo mutanen da mun bari.
Gaskiya ne. To yanzu ke zan so in ji kafin ku yi sallama ba a nan wurin me to kai burin ku a gaba?
Na san abu ɗaya ne.
Eh, shine da kake cewa irin
Da na ce za mu ci gaba da inda muka tsaya.
Okay, to Harmony kai kuma fa me zaka ce da masu kallo kaman meye naka burin?
To ni dai mu ci gaba da zaman lafiya da wanda muka bar
Eh, okay. Yauwa a can.
a arewa ɗin mu kawo su nan su ma su gan inda,
Eh.
Yadda abubuwa take ko?
Eh, inda abubuwan suke kuma sannan su ma a saka su a kan layi.
inda abubuwa suna haka.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Eh, saboda ba za mu bar su a hakan ba. Ba za mu bar su a gurin su dinga inda muka fara da muka saba da wahala. Tunda mu mun zo nan mun riga mun buɗe musu hanya.
Buɗe musu hanya.
Gaskiya ne.
Kawai mu koma gida mu kawo su su ci gaba da mu.
To yanzu zan so Harmony kuma sai ku yi wa masu kallo sallama a cikin wannan shirin namu ko?
Ok, to ni ne N Harmony na Kano. Ku ci gaba da kallon wannan shirin na H Hip Hop. Boom.
To sai kuma kai kuma da Cool Kids dan kai wa masu kallo sallama.
To jama'a, ni ne nan Kuke na ƙofar Kabuga na zamani mai sa ku motsi har da farin ciki. Kuke. Dan Allah ku ci gaba da kallon wannan shirin ta H Hip Hop.
Yeah.
Don't touch that.
To.
Arewa, Arewa.
Sunana Abdullah Abdullah aka Papi, ina zama a garin Lagos, Agege, a cikin Kwakwa Uku. A ci gaba da kallon H Hip Hop tare da Nomis G, Arewa 24. Don't change the dial.
I did, 'cause I really loved you, girl. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. I did my best, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. I did my best, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. I remember first time that I met you, sometime in November, somewhere across the border. You were crying, beaten by the one you call your lover. Threw you out and denied you shelter, 'cause you caught him with another lover. A zuciyata, ya cuce ki, shi yasa na zo na same ki na rungume ki, amma yanzu kin samun suna wawa, dan na soki da kuma ya rayuwa da zuciyata. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. Don't you remember good times we shared together? Our love was meant forever, but you left me for another fella. I heard he dumped ya, played you and abused ya. Everywhere he goes, he mocks ya. Now he's hanging with a girl called Eva. A zuciyata, ya cuce ki, shi yasa na zo na same ki na rungume ki, amma yanzu kin samun sunan wawa, dan na soki da kuma ya rayuwa da zuciya. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. No, girl, it's uncool. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's uncool. Oh girl, I've been around the world and I searched the whole world for a beautiful girl. When I found you, my heart was filled with passions for you. So natural, I built my whole world around you. I loved you for you, you should have loved me for me. But instead, you rocked your world and broke my heart in two. And truly, girl, there was nothing that I could not do for you. My baby boo, I stuck to you like glue until the day you called me a fool, 'cause I've been cool to you. You nasty, only if you had trusted in me, you would have seen that love really comes naturally. Just like to face to me, you were my African queen, but now your case, girl, you put your head up and think. Better said, you check yourself before you wreck yourself. Now you can check yourself before you really wreck yourself. You're nasty, you broke my heart in two. Oh girl, you took me for a fool. Oh girl, you broke my heart in two. Oh girl, you took me for a fool. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved you. You treated me like a fool. No, girl, it's uncool. I did my best, 'cause I really loved you, 'cause I really loved Me like a fool. No, girl, it's all cool. I did my best. I did my best. 'Cause I really loved you. 'Cause I really loved you. You treated me like a fool. Girl, it's all cool. I did my best. I did, I did. 'Cause I really loved you. 'Cause I really loved you. You treated me like a fool. You treated me like a fool. Girl, it's all cool. Girl, it's all cool, girl.
What up, girl? To me, you meant the world. But it's funny how things turned out. But I'ma stay strong, no doubt. I'm from the school of cools, all pledged to stay true. David Jones, smooth it out.
To, watan an yi sallama kenan ko? To masu kallo dai, wannan dai shirin dai namu na H Hip Hop ya zo ƙarshe dai. Kar ku manta, dama na gaya muku ina cikin garin Lagos. Zan dinga shiga lungu da saƙo da ko ina ci gaba da zaƙulo muku mutanen da suka faro komai daga arewa har suka zo suka zama waɗansu abu a Najeriya, kuma suke zaune a garin Lagos. Saboda haka na san ga Cool Kid, ga Harmony, su za su ci gaba da jana cikin kowane unguwanni kuna kai dan saboda kan bata, kuma kun san Lagos fa dole fa you must shine your eye, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Kana shiga wani area ma wani zai zare ma ido ya ne ya karɓe ma abin da yake hannunka.
Ƙwarai. Ah, ka san komi.
Yau wato saboda haka dai ku ci gaba da bin mu. Yanzu dai wannan shirin ya zo ƙarshe. Kar ku manta akwai videos ɗin da kuke kallo a cikin top 10 ɗin mu, irin su Za Mu Iya, su wani wane ne, irin su classic, su waye. To duk muna cikin garin Lagos fa, inda nake gaya muku cewa muna tare da sai a Cool Kid da Harmony za su ci gaba da zaga da ni gari, saboda kusan cikin garin Lagos dole in ka shigo Lagos you must shine your eye, sai ka buɗe idonka. In ba haka ba kana shiga cikin wata unguwa ma bige ka za a ƙwace maka abubuwan da suke hannunka, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To na san ina tare da ku dai kuma da guys da suke cikin Lagos, I'm safe ko? To ku ci gaba da kallon wannan dai shirin namu na H Hip Hop.
Ƙwarai.
Kar ku manta dai ni ne naku Aminu Abba Umar aka Nomis G aka The Hausa Rapper aka Kai Kauce.